Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce yana sa ran karɓe ikon tsaro a Gaza da zaran sun kammala kakaɓe. A wani jawabi da ya gabatar ta talabijin, Mr. Netanyahu ya ce matakin zai kasance na dindindin. Sannan ya ce da Isra'ila ke kula da harkokin tsaro a Gaza, da yanzu ba a samu yaduwar ta'addanci ba. Mr. Netanyahu ya ce za a ci gaba da ɗan tsahirtawa kamar na sa'a guda zuwa ɗan lokaci domin ba da damar shigar da kayan agaji Gaza.
There will be no ceasefire, general ceasefire in Gaza without the release of
Netanyahu kenan ke jaddada cewa babu wani batun zai tsagaita wuta har sai Hamas ta saki mutanensu da take riƙe da su. Yana mai cewa batun ya dakatar ganganci ne da ka iya lalata ƙoƙarin su. Hukumomin Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa sun ce za su samar da sansanin ba da kulawar lafiya ta gaggawa a Gaza. Babu dai wasu bayanai masu ƙarfi da ke nuna ko shirin na haɗin gwiwa ne da Isra'ila. Jakadiyar daular a Majalisar Ɗinkin Duniya Lana Nusseibeh ta ce an soma kai kayayyakin da ake buƙata daga birnin Abu Dhabi zuwa Al-Arish na Masar, daga nan kuma a aike su a wato zuwa cikin Gaza. Sannan ta ce a yanzu Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa za ta baiwa yaran Falasɗinawa 1,000 da ke buƙatar kulawar gaggawa tare da iyayensu mafaka. Japan ta ce taimakon da ƙasashen G7 ke baiwa Ukraine a yakinta da Rasha ba zai fuskanci nakasu ba sakamakon munin rikici a yankin Gabas ta Tsakiya. Ministocin ƙasashe bakwai mafiya ƙarfin tattalin arziki a duniya da Tarayyar Turai za su yi taro a birnin Tokyo wanda zai ƙunshi tattaunawa da takwaransu na Ukraine ta intanet.
The Japanese Foreign Minister Yoko Kamikawa has said ahead of the
Wakilar BBC ta ce ministan harkokin ƙasashen ƙetare a Japan Yoko Kamikawa kafin taron ya shaida cewa manufar G7 na ci gaba da ƙaƙabawa Rasha takunkumi bata sauya ba ko kaɗan. Tun soma rikicin Isra'ila da Hamas, sau guda G7 ta fitar da sanarwa akan yaƙin. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine ya ce rashin tunani ne a bijiro da batun zaɓen shugaban ƙasa na baɗi a daidai wannan lokaci da na yaƙi da Ukraine, ko in ce na yaƙi da Ukraine da ke buƙatar haɗin kai. Ya mayar da martani ne kan muhawarar da ake tafkawa kan ko ya kamata a ɗage zaɓen ƙasar na shekarar 2024. A shekara ta 2019 aka zaɓi Zelensky shugaban ƙasa a wani mulki na shekaru 5. Duk wani abu da ya shafi zaɓe, ciki har da shugaban ƙasa, an sauke la'akari da yanayin da ake ciki a ƙasar. Shugaban na cewa yanzu lokaci ne na kare ƙasa da tabbatar da haɗin kai, ba rabuwar kawuna ba. Mahukuntan Chile sun ƙaddamar da bincike kan musabbabin gobarar da ta yi ajalin 'yan Venezuela 14 a wani sansanin 'yanci rani da ke birnin Coronel a kudancin ƙasar. Mataimakin magajin garin Coronel Javier Valencia ya faɗa 'yan jarida cewa cikin mutanen da suka mutu takwas yara ne. Ya ce a yanzu haka dai an samar da matsugunin wucin gadi ga sauran mutanen da suka tsira. Wani ɗan jarida a yankin na cewa murhun girki ne ya haddasa gobarar. Ana dai ci gaba da samun ƙaruwar 'yan Venezuela da ke zuwa Chile cirani a shekarun baya-bayan nan. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, sai kuma rahotanni. Kamar yadda watakila aka ji a cikin labaran duniya, Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce yana sa ran Isra'ila ta karɓe al'amuran tsaro a faɗin Gaza da zaran ta kammala yaƙin da take da Hamas. Duk da cewa tana ci gaba da samun kiraye-kirayen tsagaita wuta daga ƙawayenta na ƙasashen Larabawa. Netanyahu ya ce ba za su saurari wannan kiraye-kiraye ba har sai an sako mutanensu da Hamas ta yi garkuwa da su. Ga ƙarin bayani a cikin rahoton da Buhari Muhammad Fage ya haɗa mana.
Cikin wata tattaunawa da ya yi da gidan talabijin na ABC, Benjamin Netanyahu ya ce Isra'ila za ta ɗan dakata da harba bama-bamai ne saboda buƙatar Amurka ta ganin an ƙara shigar da kayan agaji yankin na Gaza. Kuma duk da kiraye-kirayen da shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres da wasu shugabannin duniya suka yi na a tsagaita wuta.
Shugaban Isra'ilan ya ce hakan ba zai taɓa faruwa ba har sai an saki Isra'ilawan da aka yi garkuwa da su.
There will be no ceasefire, general ceasefire in Gaza without the release of our hostages.
Netanyahu ya ce babu batun tsagaita wuta, babu batun dakatar da kai hare-hare baki ɗaya ba tare da an saki waɗanda aka yi garkuwa da su ba. Amma ɗan dakatar da kai hare-hare a nan da can na sa'a ko kuma na sa'o'i muna ta yi a kodayaushe. Mukan duba yiwuwar shigar da kayan agaji zuwa ɗaiɗaikun fararen hula, amma ba ma tsammanin za a dakatar da wuta baki ɗaya. Idan har za a yi hakan, to za ta ƙunshi ƙudurinmu na yaƙin, za ta ƙunshi ƙudurinmu na fitar da mutanenmu da aka yi garkuwa da su daga yankin. Fadar White House ta ce a yayin tattaunawar da Shugaba Biden ya yi da Netanyahu ta wayar tarho a ranar Litinin, Biden ya sake jaddada buƙatar ɗan dakatar da hare-hare, amma ya yi watsi da shirin tsagaita wuta baki ɗaya. Yana cewa hakan zai ba wa Hamas damar sake tattaro mayakanta da ƙarfafar juna. A lokacin da ke tattaunawa da kafar yaɗa labaran ta ABC, an tambayi Netanyahu wane ne zai ci gaba da jagorantar harkokin tsaro a Gaza bayan kammala wannan yaƙi. Sai Netanyahu ya ce alhakin hakan zai koma wuyan jami'an Isra'ila ne baki ɗaya na dindindin.
A gaida Buhari Muhammad Fage da wannan rahoton. To idan muka je Najeriya ma batun tsaron ne, inda gwamnatin ƙasar ke cewa gargaɗin da ofishin jakadancin Amurka yi a ƙarshen makon da ya gabata cewa Amurkawa su lura da otel-otel inda za su zauna saboda barazanar samun yiwuwar kai hare-hare abu ne mai tayar da hankali da ka iya shafar tattalin arzikin ƙasar. Gwamnatin Najeriya ta bakin ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ta ce hakan ya saba ka'idar dangantakar ƙasa da ƙasa. To amma ya fara da neman haɗin kai masu amfani da social media domin ci gaban ƙasar a wannan tattaunawarsu da Usman Minjibir.
To, a ƙasar su waɗannan kaman su a sake suke, tun da ba mu iya kiran su, ban ma san su ba wasu. Wani ne kawai zai samo kwamfutar sa ko kuma ɗan wayansa, yana zaune a ɗakinsa, baka san inda yake ba, ya fara bada labari. To, abin da muke kira kullum shine ƙasar nan dai tamu ce. Ya kamata da Allah in zaka faɗi ka faɗi gaskiya. Bai kamata ka zo kana faɗin magana kai da kanka ka san cewa ba haka bane. Cewa dan Allah su ji tsoron Allah, su in za su faɗi su faɗi gaskiya.
To, kai magana dangane da kamar gargaɗi da Amurka ta yi kan tsaro Abuja. Wani ƙarin bayani za
A bayani shine idan lokacin da aka ce misali ƙasar Amurka ko wata ƙasa ta Turai ta yi magana irin wannan, yakan kawo fargaba, mutane sai tsorata. A kai in kana Abuja aka ce kada ka je wasu wurare, suka ta mamaki ma me ke faruwa. To, yana da kyau su gaya ma mutanen su abin da suka gani, amma kuma su yi taka tsantsan dan kar su jefa mu cikin rudani.
Kamar ba sa tuntuɓa ku ne haka suke fitar da irin waɗannan bayanan?
To, gaskiya ba su tuntube mu ba, ba sa tuntuɓa, suna da amfani ne da su abin da suke gani a gaban su sai su yi irin wannan bayani. Inda sun tuntube mu, za mu ba su shawara akan yadda za su yi. Yanzu ba gashi nan ba, yanzu mun zo da mun yi hira, za mu koma gidajen mu. Akwai wani tsangwama da ya faru a nan wurin? Ai an tabbatar da cewa akwai wasu wurare da ke da matsaloli, ai duk mun san su, ai ba boyewa ake ba, an san su. Amma a zo a ce kawai gaba ɗaya a ce kawai babu tsaro a wurare da dama gari kamar Abuja, ai bai kamata kuma irin wannan ba, kaga zaka jefa mutane cikin rudani.
Kamar a Borno, Katsina da wasu wurare rashin tsaro yana ƙara ƙamari yanzu. Wasu na ganin wanda yana da alaƙa haka da janye jiki da jamhuriyar Nijar ta yi.
To, mun ji wannan bayani, kamar yadda na yi bayani ɗazu da muke hira, na ce ban cika son ana irin tsokaci akan irin wannan abubuwa da suka danganci ko jibanci ƙasa da ƙasa ba. Sai ka faɗi wani abu da maimakon ya gyara al'amura kuma sai ya je abubuwan su tabarbare. Za mu bata a haka.
To, daga ƙarshe, 'yan Najeriya suna cikin wani hali a yanzu haka. Kuna ƙoƙarin neman haɗin kan 'yan jarida su ba ku haɗin kai. Kamar akwai wuya kai magana inda babu abu a ƙasa.
An san cewa akwai wahalhalu da ake ciki. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ai ya san da haka kuma ba ya ɓoyewa, ya ce ana cikin wannan wuya. Shi yasa ya ce na farko wannan tallafi da aka ce a ba ma'aikata a bada, tallafin da ya ce a ba wato iyalai miliyan 15 na ƙasar nan wanda suka fi kowa rashi, wannan abu ya kai gare su, tallafi ya kai gare su. Sannan ya kuma kira ga gwamnatocin jihohi su ma su yi koyi da abin da gwamnatin tarayya take yi, saboda ai yadda aka samu ƙarin kuɗin mai, su ma gwamnatocin jihohi suna samun wannan ƙarin kuɗin mai. Bai kamata a bar ma gwamnatin tarayya kawai ita kaɗai ba. Wannan abu ba zai yiwu ba idan gwamnatin tarayya ita kaɗai ce take fuskantar wannan lamari.
To, a baya-bayan nan an ta samun rahotanni daga ƙungiyoyin ƙasashen waje inda suke nuna cewar akwai wato matsalar ƙarancin abinci a Najeriya, kuma za a ci gaba da fuskantar wannan matsala.
Musamman sakamakon sauyin yanayi. Menene kuke yi wurin ganin cewar 'yan Najeriya sun fita daga wannan yanayi?
Kai, kamar da kace, ka san sauyin yanayi ne wani abu ne wanda ba dan adam ba ne ya kawo, ko da dan adam ya kawo shi, wani abu ne wanda ba shi ya kawo shi a yanzu a zahiri da muke gani ba. Abin da gwamnati ke yi shine ta tabbatar da an samu wato wannan kafa da aka samu na rashin abinci, a samu a rufe shi, a taimaka ma manoma da taki da kuma wato iri mai kyau saboda su yi noma, kuma a samu tsaro, saboda idan ba a samu tsaro ba, ko ka ce su je gona, ai kaga ba za su koma ba. To shi yasa gwamnati mai da hankali wajen ba da tsaro. Idan aka samu aka ciwo kan wannan harkar tsaro, in Allah yarda mutane za su koma noma. Idan suka koma noma, abinci zai yalwatu in Allah yarda.
Ministan labarai da wayar da kan jama'a na Najeriya kenan, Muhammad Idris. To akan batun matsin tattalin arziki a Najeriya, masana sun fara bayyana damuwa dangane da yadda bashin da ƙasar ke ci ke shafar tattalin arzikinta da kuma darajar kuɗinta.